Barka da zuwa Sabuwar Duniya TV.
Danna subscribe domin ka zama cikakken ɗan Sabuwar Duniya TV.
Sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka kai ta sama domin samun dukkanin shirye-shiryenmu idan mun ɗora.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. A wannan ba wani abu ba ne, sako ne zan miƙa zuwa ga Adam A. Zango da kuma ita wannan yarinyar Ummi Rahab, sai kuma shi ainihin Ali Artwork wanda ake ce mai Maɗagwal. A wannan abin duk da ya faru, a shawarce ba abu ne wanda ya kamata a zo a dinga ƙananan maganganu, ana wani cece kuce, ana ta ana kwangwaba, ana kumbaya, ana dawo da abin da ya wuce, ana abin nan. A wannan abu ne wanda an riga an yi shi, an samu saɓani tsakanin Ummi Rahab da kuma Adam A. Zango, ba sa tare kuma ba ta ƙarƙashin kamfaninsa, ba ta ƙarƙashin kulawarsa. To sai dai mu ce Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. A duk wani abu da za a dinga cewa ana dawo da shi, a dawo da na gaba baya, to duk wannan zai iya kawo wani kuskure wanda za a dawo daga baya kuma ana da na sani. Sabida idan ba, kamar yadda muke cewa shine, idan ba rami me ya kawo maganar rami? Idan ba rami me ya kawo maganar rami? Kamar rubutun da ita yarinyar take cewa wai idan har ya abin nan ya ce ya bata tarbiyya, idan har ya nemi ya bata mata suna a duniya, za ta fito ta tona masa asiri. Idan kin ce za ki haka, ƙarshe abin ke zai juye mawa. Ke ya mace ce, shi kuma ɗa namiji ne. Duk abin da ɗa namiji ado yake masa, duk abin da ɗa namiji yayi ado yake masa. Waje sono Adam A. Zango yi aure, sono ya saki. Duk wa'annan wanda ya aura ba san waye Adam A. Zango ba ne? Wanda suka ba Adam A. Zango aure ba san waye Adam A. Zango ba ne? Eh, wanda suka surkunci Adam A. Zango ba san waye Adam A. Zango ba ne? Amma shi namiji ne, so ke kuma ke ya mace ce. A shawarce wannan maganar talafa. Ali Artwork, ka yi maganganu, eh, kai tsohon yaron Adam A. Zango ne, still na sani kuma kowa ya sani. Don ban manta ba, akwai lokacin da Rahama Sadau ta mara Adam A. Zango, kai ka iya cire hannu kuma ka ainihin rama ma Adam A. Zango kamar kai ka wakilce shi. So wannan duk ba abin nan ba ne. Yanzu kuma baka tare saboda kun samu matsala, kun dan abin nan. A wannan duk ba shi ba ne abin dubawa. Kafi kowa sanin waye Adam A. Zango, kamar yadda yarinya ita ma za a ce ta san waye Adam A. Zango. Duk wani wanda zai ce ma ya san Adam A. Zango, sabanin yaransa ne. To kai ka san komai kuma ka san abin nan, duk abin da zaka faɗa yanzu duniya bai zama lallai ta gasgata eh kai wannan abin da zaka faɗa ma duniya game da Adam A. Zango gaskiya ba ne. To menene amfani? Kamata yayi ta wuce. Kuma Jos, idan har aka ce za a tunzura wannan maganganun, a ci gaba da tunzura su, abin da zai taso kamar dai da muka faɗa baya, ba zai zame ma ita wannan yarinyar, ba zai zame mata alkhairi ba, sai dai zame mata sheri. Me dalili? Ya mace ce. Duk wanda ya ce eh ga halin da ya mace ta shiga, kaza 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 kaza, babu wani wanda zai zo ya abin nan ɗinta, sai dai kuma ta ƙara talbacewa, ta ƙara menene. Mutane nawa ne wanda suke industry ɗin saboda ba su da wani aibu za ga sun yi aure? Eh, mutane nawa ne wanda suke industry ɗin saboda aibinsu da ya fito fili auren? A cikin yan fim ɗin ma, a cikin industry ɗin ma, babu wanda zai iya cewa wai eh lalle lalle shi zai iya aurenta, a bari aure ta ya kasance da ita. A ba zai yiwu ba, sai dai ta ci gaba da kasancewa industry ɗin da jin ƙarshe wata ma a yan rawa za ta ƙare, wata ma a menene, ba ma za ta taɓa zama superstar ba. To amma a kamar yadda shi ya faɗa da wani masoyinsa ya mai tambaya cewa me yasa ya cire ta, ya faffaɗo result ɗinsa, ya faffaɗo abin ɗinsa, wanda a yadda ya faɗa abin ma ni ne mai hukunci ne mai adalci, so bai yi niyyar ya faɗa ba. To amma idan aka ce abu yana cin mutum a zuciya, yana cinka a zuciya, to dole duk yadda za ka yi da wani ya ɗan sako maka wani abu, za ka da cewa eh kawai bari ma ka fito ka abin nan. Amma duk da haka ya ɓoye, ya faɗa cewa eh shi kamar uba yake a wajenta. Kuma bayan kamar uba yake a wajenta, ya sake faɗa cewa akwai sirri tsakanin ɗa da uba. Wannan gaskiya ya faɗa, ina tare da shi a nan gurin kuma ina goyon bayansa. Akwai sirri tsakanin ɗa da uba, ba wani ba komai ba ne zai faru An fito abin nan ɗin duniya. Lokacin da ya cire ɗayar, mutane sun zazzage shi cewa don me zai cire ta. Sai daga baya kuma mutane suka gano cewa kamar yadda faɗa, eh, aure ta, eh, still aure ta, kuma kowa ya gani, eh, aure ta. Kaga babu zagi kuma babu tsangwama, babu wani abu a abin nan ɗin nan, ko ba haka ba ne? To amma ina roƙo, ina neman alfarma, kuma ina jan kunne, don Allah wannan maganar ta mutu a nan wajen. Ali Artwork, ka ɗan yi abin nan kuma mutane sun yi maka babba su amsa. To da Allah ina roƙonka, wannan maganar a batta a nan gurin. In ba haka ba, wannan abin ba zai zame mu kowa ɗa mai ido ba, ba za a haifi ɗa mai ido ba, wallahi ba za a haifi ɗa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkan mu sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. A wannan ba wani abu ba ne, sako ne zan miƙa zuwa ga Adam A Zango da kuma ita wannan yarinyar Ummi Rahab, sai kuma shi ainihin Ali Artwork wanda ake ce mai Maɗagwal. A wannan abin duk da ya faru, a shawarce ba abu ne wanda ya kamata a zo a dinga ƙananan maganganu, ana wani cece kuce, ana ta ana kwangwaba, ana kumbaya, ana dawo da abin da ya wuce, ana abin nan. A wannan abu ne wanda an riga an yi shi, an samu saɓani tsakanin Ummi Rahab da kuma Adam A Zango, ba sa tare kuma ba ta ƙarƙashin kamfaninsa, ba ta ƙarƙashin kulawarsa. To sai dai mu ce Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. A duk wani abu da za a dinga cewa ana dawo da shi, a dawo da na gaba baya, to duk wannan zai iya kawo wani kuskure wanda za a dawo daga baya kuma ana da na sani. Sabida idan babu, kamar yadda muke cewa shine, idan ba rami me ya kawo maganar rami? Idan ba rami me ya kawo maganar rami? Kamar rubutun da ita yarinyar take cewa wai idan har ya abin nan ya ce ya bata tarbiyya, idan har ya nemi ya ɓata mata suna a duniya, za ta fito ta tona masa asiri. Idan kin ce za ki haka, ƙarshe abin ke zai juye mawa. Ke ya mace ce, shi kuma ɗa namiji ne. Duk abin da ɗa namiji ado yake masa, duk abin da ɗa namiji yayi ado yake masa. Waje sono Adam A Zango yi aure, sono ya saki. Duk wa'annan wanda ya aura ba san waye Adam A Zango ba ne? Wanda suka ba Adam A Zango aure ba san waye Adam A Zango ba ne? Eh, wanda suka surkunci Adam A Zango ba san waye Adam A Zango ba ne? Amma shi namiji ne, so ke kuma ke ya mace ce. A shawarce wannan maganar talafa. Ali Artwork, ka yi maganganu, eh, kai tsohon yaron Adam A Zango ne, still na sani kuma kowa ya sani. Dan ban manta ba, akwai lokacin da Rahama Sadau ta mara Adam A Zango, kai ka iya cire hannu kuma ka ainihin rama ma Adam A Zango kamar kai ka wakilce shi. So wannan duk ba abin nan ba ne. Yanzu kuma baka tare sabida kun samu matsala, kun dan abin nan. A wannan duk ba shi ba ne abin dubawa. Kafi kowa sanin waye Adam A Zango, kamar yadda yarinya ita ma za a ce ta san waye Adam A Zango. Duk wani wanda zai ce ma ya san Adam A Zango, saɓanin yaransa ne. To kai ka san komai kuma ka san abin nan, duk abin da zaka faɗa yanzu duniya bai zama lallai ta gasgata, eh, kai wannan abin da zaka faɗa ma duniya game da Adam A Zango gaskiya ba ne. To menene amfani? Kamata yayi ta wuce. Kuma Jos, idan har aka ce za a tunzura wannan maganganun, a ci gaba da tunzura su, abin da zai taso kamar yadda muka faɗa baya, ba zai zame ma ita wannan yarinyar, ba zai zame mata alkhairi ba, sai dai zame mata sheri. Me dalili? Ya mace ce. Duk wanda ya ce eh ga halin da ya mace ta shiga, kaza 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 kaza, babu wani wanda zai zo ya abin nan ɗinta, sai dai kuma ta ƙara talbacewa, ta ƙara menene. Mutane nawa ne wanda suke industry ɗin saboda ba su da wani aibu za ga sun yi aure? Eh, mutane nawa ne wanda suke industry ɗin saboda aibinsu da ya fito fili auren? A cikin yan fim ɗin ma, a cikin industry ɗin ma, babu wanda zai iya cewa wai eh lalle lalle shi zai iya aurenta, a bari aure ta ya kasance da ita. A ba zai yiwu ba, sai dai ta ci gaba da kasancewa industry ɗin da jin ƙarshe wata ma a 'yan rawa za ta ƙare, wata ma a menene, ba ma za ta taɓa zama superstar ba. To amma a kamar yadda shi ya faɗa da wani masoyinsa ya mai tambaya cewa me yasa ya cire ta, ya faffaɗo result ɗinsa, ya faffaɗo abin ɗinsa, wanda a yadda ya faɗa abin ma ni ne mai hukunci ne mai adalci, so bai yi niyyar ya faɗa ba.
To amma idan aka ce abu yana cin mutum a zuciya, yana cinka a zuciya, to dole duk yadda za ka yi da wani ya ɗan saƙo maka wani abu, za ka da cewa eh, kawai bari ma ka fito ka abin nan. Amma duk da haka ya ɓoye, ya faɗa cewa eh, shi kamar uba yake a wajenta. Kuma bayan kamar uba yake a wajenta, ya sake faɗa cewa akwai sirri tsakanin ɗa da uba. Wannan gaskiya ya faɗa, ina tare da shi a nan gurin kuma ina goyon bayansa. Akwai sirri tsakanin ɗa da uba. Ba wani ba komai ba ne zai faru sai an fito abin nan ɗin duniya. Lokacin da ya cire ɗayar, mutane sun zazzage shi cewa don me zai cire ta. Sai daga baya kuma mutane suka gano cewa kamar yadda faɗa, eh, aure ta, eh, still aure ta, kuma kowa ya gani, eh, aure ta yi. Kaga babu zagi kuma babu tsangwama, babu wani abu a abin nan ɗin nan, ko ba haka ba ne? To amma ina roƙo, ina neman alfarma, kuma ina jan kunne, don Allah wannan maganar ta mutu a nan wajen. Ali Artwork, ka ɗan yi abin nan kuma mutane sun yi maka babba su amsa. To don Allah ina roƙonka, wannan maganar a batta a nan gurin. In ba haka ba, wannan abun ba zai zame ma kowa ɗa mai ido ba, ba za a haifi ɗa mai ido ba, wallahi ba za a haifi ɗa.
Barka da zuwa Sabuwar Duniya TV.
Danna subscribe domin ka zama cikakken ɗan Sabuwar Duniya TV.
Sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka kai ta sama domin samun dukkanin shirye-shiryenmu idan mun ɗora.